Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman TikTok masu bibiyan mu, yau ma ga mu ɗauke da wani sirri na Fatihatul Kitabi. Sirri ne mai ban al'ajabi, ban mamaki, ɓangaren abin da ya shafi biyan buƙata da cikin gaggawa, kuma jalabi ne, sannan wato dafa'i ne kuma ifɗali ne, amma ya fi aiki wajen janyo kuɗaɗe ko janyo jama'a na arziki ko janyo alkhairai. Ba wani sirri ba ne mai wahala, Fatihatul Kitabi ne. Eh, amma yanda ake karantawa shine Alhamdulillahi Rabbil Alamin, aya na farko kenan, sai ka ce ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu Allahu kun fayakunu. Arrahmanir Rahim, shi ma ka faɗi haka. Maliki yawmiddin, shi ma ka faɗi haka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ma ka faɗi haka. Ihdinas siratal mustaqim, shi ma ka faɗi haka. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, shi ma ka faɗi haka. To haka ake wuridin, sai an yi 777 ko 77, kuma ana yin sa ne da daddare. Bayan ka gama, sai kuma ka ɗau wuridin Salatul Fati ƙafa shi ma 777. Shi ma in ka zo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika, sai ka ce ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu Allahu kun fayakunu, ka yi ɗaya kenan. Sai ka dawo baya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika ya Fattahu ya Razzaƙu ya Ganiyu Allahu kun fayakunu, ka yi biyu kenan. Haka za ka yi, shi ma sai ka yi adadin yadda ka yi Fatiha. In 777 karanta Fatiha, to shi ma Salatul Fatiha ka za ka karanta shi. In Fatihan 777 kai, shi ma Salatul Fatihan 77 za ka yi. To haka ake aikin tsawon kwanaki 7 a jere. Za ka iya farawa a daren yau Lahadi, a daren yau Lahadi ko washe gari Litinin, ko da safe, wato da kamar ƙarfe 6 na safe, ko da daddare. To duk wanda ya wannan aikin zai wa Allah godiya, zai ga fatahi da buɗi. Gashi aiki ne ba mai wani wahala ba sai zafi. Duk wanda ya yi sa, wallahi zai wa Allah godiya. Yan uwa, a yi wa al'umma Annabi sharing domin amfanan su, a yi liking, a yi following, sannan a rubuta salatin shugaba alaihi salatu wassalam a comment section. Masha Allah. Idan kana so ko kina so ka yi sirrin da a kwana 3 harkokinka zai buɗe, ko da ka kai shekara 3 ko wata 3 ko shekara 20 harkokinka na kulle, kayi kayi ya buɗo ya gagara. To ga wannan sirrin na baku shi kyauta alfarman shugaba, amma ina neman dan Allah a yi wa 'yan uwa sharing, a yi liking kuma a yi following, sannan a rubuta salatin Annabi a comment section. Saboda sirri ne, wallahi inda kuɗi za a bani ba zan ba da shi ba. Kuma na sha na haɗa wa mutane wannan sirri, ko in ce wannan magani, in aika musu, wasu daga nan Najeriya, wasu daga wani ƙasa, wasu daga jihohin Najeriya, kuma ban taɓa ba wani wannan haɗin bai yi wa Allah godiya ba, amma ga shi dan ba da shi kyauta alfarman shugaba alaihi salatu wassalam. Kawai abin da nake so, sharing da liking da following da rubuta salatin Annabi a comment section. Me ake shi ne, za ka samu wani itace, ka je gun masu magani ka ce a baka gwaska, mai sunan shi gwaska, sassaƙe ko guda ɗaya haka mai faɗin kamar hannu haka ya isa. Sannan ka samu sabulun Ghana ko sabulun Salo, ko ɗaya daga cikinsu ka samu yayi, amma son samu ka samu Ghana soap guda ɗaya. Sai kuma ka samu a ranan ka samu ƙadangare mai jan kai, a buge maka ƙadangare mai jan kai guda ɗaya, a buge maka ƙadangare mai jan kai guda ɗaya. Sai ka haɗa wannan wato sassaƙen gwaska da wato ƙadangare mai jan kai, ka daka su a turmi sai sun yi laushi, sai ka ɗauko sabulun ka haɗa ciki, ka daka, ka daka, ka ɗan zuba ruwa kaɗan ya kwaɓu ya zama sabulu. Dan Allah kana wanka da wannan sabulun sau biyu kawai a rana, da safe kamar ƙarfe 6 na safe da ruwan ɗumi, sannan da daddare ko ƙarfe 6 na dare ko da daddare can cikin za ka kwanta, ka sake wanka da wannan sabulu da ruwan ɗumi, kuma ba wanka da soso.
Iya shi za ka shafa. In ka shafa jikinka, ka bari ya yi tsawon kamar minti 5, sai ka sa ruwa ka wanke. Da Allah ka ga me za ka gani a mafarki, ka ga yadda harkoki zai warware ma wallahi a cikin kwana 3. Ni zan ba da suruka, ba na rantsuwa saboda wato Allah ne mai yi. Duk abin da Allah ne mai yi, to kai naka ka bayar ne, ka ce insha Allahu, ba wai ka rantse ba. Amma wannan sirri ban taɓa ba wani ko na haɗa wani bai yi ba, in dai warware matsala ne a kwana 3 kacal. Yan uwa, nan za mu dakata. Kar a manta da liking da following da sharing da rubuta salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a comment section. Wato idan kana fama da matsalar maƙiyi guda ɗaya ko guda 10 ko guda 100 ko guda 1000, ko maƙiyi da yake so sai ya ga bayan kasuwancinka, ko maƙiyi da yake so sai ya ga bayan farin cikinka, ko wanda yake maka ƙiyayya na jifa, ko wanda ma yake so ya ga bayan rayuwanka, mai maka yaƙi na ruhi, wato yake maka sihiri ko yake tura ma iskokai ko yake lalata ma al'amurori, ga wani aiki, amma fa sai wanda ya dage da gaske, ko in ce sai wanda ya tsaya. Wallahi summa tallahi, Allah na tuba, na ce ba na rantsuwa. To amma saboda ƙarfin sirri ne, wani lokaci sai mutum ka ga ya wato ba da tabbaci. Amma mu muna tawassuli ne da Allah da manzon Allah akan duk wasu abu da muka sa gaba, dan ba mu muke yi ba, Allah da Annabi. Allah shi yake yi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi yasa bara mu rantse ba, amma in dai kai wannan sirri, in dai Allah yana karɓan addu'a, in dai ana tawassuli da manzon Allah a samu biyan buƙata, to ka fi ƙarfin maƙiyinka. Kuma abin da nake so nuna muku ‘yan uwa, kar ka je ka yi ta zafin nema, ka yi ta wahala, kana ta neman kuɗi ka rasa, kai kana ta wahala amma ba ka gane wa neman kuɗinka. Ka sani a rayuwar nan akwai abu ɗaya, sai fa ka fi ƙarfin maƙiyanka masu ma ƙulle-ƙulle da jifa kafin fa ka ci gaba a rayuwanka. Ba zai yiwu ana ta ma ƙulle-ƙulle, ana jefe-jefe, sannan ka ce kai kana neman ci gaba ba. Sai ka dawo ka fi ƙarfin su. Ko miliyan 100 ka mallaka, maƙiyinka a rana ɗaya zai iya hallaka ka da kai da kuɗinka. To menene mafita? Na farko, ka samu buzu na kura, ka samu maharba, ana samu a wajen su, ka saya buzun full. In ba za ka iya ba, a raba ma biyu, ka saya rabi. Sai ka zo ɗan uwa ka zauna a kai. Bayan ka yi miftahul amali, za ka karanta wato alamtara, alamtara 1111, li'ilafi 1111. Li'ilafin in ka zo, in ka karanta na ƙarshe na 1111, sai ka karanta, sai ka maimaita ayan ƙarshe: wa amanahum min khawfi, wa amanahum min khawfi, wa amanahum min khawfi, wa amanahum min khawfi, wa amanahum min khawfi. Sai ka yi 1,111 shi ma. Sai ka ɗauko ayatul kursi 1,111 shi ma. In ka zo, in ka gama shi ma na ƙarshe, hibzuhuma huwal aliyul azim, hibzuhuma huwal aliyul azim, shi ma 1,111. Sai kuma karanta inna kafaina 1,111. To in kai wa'annan auradai a rana, ka ɗauka kwana 7 kana yi,